Cikin tsananin kiɗima da tashin hankali ya juyo ya kalle ta, ya ce, "Me zan gani haka? Dama ke ba budurwa ba ce? Ashe dama rufa-rufa aka min aka aura min ke? To wallahi da sake, na rantse da Allah sai an dawo min da duk kuɗin da na kashe. Wallahi tallahi da duk abin da na kashe sai an dawo min da shi. Wannan ai wulakanci ne, wannan ai cin mutunci ne. Ashe bibiyar samari kike kama mai aure? Shi ne ke aka min angulu da kan zabuwa aka aura min ke?" Anisa ta ɗago kai cikin razana tashi hankali ta kalle shi. Haba dan Allah ka yarda da ni mana. Na rantse da Allah matsala aka samu, ba wai yadda ke tunani ba haka ba ne. Wallahi ban taɓa bin kowa ba. Hasali na kare mutuncin kaina ma. Ke da Allah dakata, kar ki gaya min maganar banza mana. Ai ba haka budurwa take ba, na san komai, wallahi ba za a layance mu ba. Anisa ta ƙara kallon shi. Kana nufin ka san komai kenan, kai ma ba saurayi ba ne kenan tunda har ka gane haka. Jama'a salamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan littafi namu mai tarin albarka, wato Dare Ɗaya. Dare Ɗaya littafi ne wanda zai yake faɗakarwa, ilmantarwa da nishaɗantarwa. Sannan za mu dinga saka muku shi a wannan channel ɗin tamu ta Arewa TV. A labarin Anisa ne da Fahad. Fahad da Anisa suna son junan sosai matuƙa, sun kai shekara 3 suna soyayya. Sannan kuma irin so da inda ka gansu za ka san lallai masoya ne na gaske. To wannan shine dare na farko da aka kawo Anisa ɗakin mijinta, kuma shi Fahad ya mata shiri na musamman domin ya ɓare amaryar shi a leda, sai kuma ya ji bamban. To insha Allahu shine suka fara rikici, insha Allahu za mu ci gaba, za ku ji yadda abin ya kasance. Tana fa auren soyayya maka, ina son ka, ina ƙaunar ka, kai ma kana so na, kana ƙauna. Dan wata matsala ta faru ka ji bambanci. To menene a ciki? Ina ce dai ni ɗin ce ko? Kuma wallahi abin da ma kake tunani ba shi ba ne. Matsala aka samu. Fahad ya ƙara kallon ta a razana, ba matsalar da aka samu, don haka ni ba zan haƙura ba. Ba zan iya zama da ke a haka ba, ki je na sake ki saki ɗaya. Cikin tashin hankali Anisa ta ɗago ta kalle shi, ka sake ni? To na rantse da Allah ban sako ba kuma ba inda zan je. Ta ya za a yi ka sake ni yau aka kawo ni fa? Yan biki ko gan watsewa ba su yi ba, duk mutane suna nan, sannan kuma ka ce ka sake ni, in je gida in ce ma iyayena me? Na rantse da Allah duk bala'in da kake ji na ne. Dan ban taɓa ganin inda aka sake amarya a daren ta na farko ba. Wallahi tallahi. Na yadda ka sake ni, amma ka bari sai na yi iddata a nan gidan, zan yi iddata kuma sai na gama sannan zan tafi. Ai wallahi baki isa ba, na rantse da Allah yanzun nan zaki tafi gidan ubanki tunda nan ba gidanki ba ne. Anisa ta ƙara kallon shi, haba Fahad, yanzu duk soyayyar da muka yi da kai da ɓata lokacin da muka yi, yanzu ya tashi abin zaki nan ta kan ɗan wannan abun ya faru. Dakata malama, wannan ba ɗan abu ne. Gaya miki ji, wannan muhimmin abu ne. Wannan shine komai da komai na sinadarin auren, kuma sannan na ji shi baka. Don haka dole sai kin tafi gidanku. Eh, dole sai kin tafi gidanku. In ba ka ban miki shegen duka in ja kin kai ki ƙofar gidan aje. Yanzu ina soyayyar da kace kana mun, yanzu ina ƙaunar da kace kana nuna mun. Ashe duk na ƙarya ne, duk na bogi ne. Gaskiya maza halin ku sai a hankali. Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me zan je in ce ma iyayena? Dan Allah dan Annabi Fahad ka tausaya mun. Ka tausaya ma rayuwata, ka dawo da ni. Da saki ɗaya ne, wallahi ban san me zan je in ce ma iyayena ba. Na shiga uku, na yi ma kaina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.